Dole sai mun sa san ƙasa a ranmu fiye da san zuciya. Mu yadda ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Dole mu ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu samu kuma a rinƙa yin abu based on merit, wanda a rinƙa ajiye ƙwarya a bisa gurbinta, a daina abu na son zuciya. Shine a ya zamana kuma kowace jiha ta yi ƙoƙari, misali, ta fito da blueprint, ya muke so Kano ta zama nan da shekara 20. Yanzu in ka je jihohin nan mu na arewa, yanzu misali a jihar Kano, yau in ka ce Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Abdullahi Umar Ganduje, ku zo ku zauna da shi current gwamna na yanzu, a fito da blueprint na jihar Kano, yadda abokan zaman mu na kudu suke, kowa ya tsinci ya hau gwamna, ga policy din da muke so ya dora, ga master plan na jihar Kano, muna son Kano nan da shekara 20, 50, ga yadda Kano ta muke so, vision for Kano State, ka gane, ga a dora. Amma har yanzu mun zauna muna gaba cikin gida.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Game da wannan yajin aiki da 'yan kwadago suka kirawo, har yanzu ina ga su ba su fahimci matsalar Najeriya ba. Matsalar ƙasar nan ba magana ce ta ƙarin albashi ba, saboda ƙasar da kake da mutanen da bisa aiki sun fi masu aikin yawa. Daga lokacin kuma daga ƙara albashi, inflation zai ƙaru. Ka gane? Yanzu daga ko naira nawa za a biya ka, in abin da kai ma za ka siya kuɗin sa ya linka, to me aka yi kenan? Babban abin da yake gaban mutane shine a gyara policy ɗin ƙasar, a yi ƙoƙari a rinƙa production, masana'antun cikin gida su farfaɗo, ya zama ana muna da duk kayayyakin da material ɗin da za mu iya sama kanmu abubuwan morewa rayuwa, mu rage dogaro da kayayyakin ƙasashen waje, sannan darajar naira ta dawo, sannan matasan mu a sama musu ayyukan yi. To wa'annan abubuwa su ne challenges da suke gabanmu.
Yanzu to a halin da ake ciki a Najeriya, a duk abubuwan da ka lissafa, menene babu? Matasa suna ci gaba da samun ayyukan yi, sannan kuma masana'antu ma suna ci gaba da gudana. Naira takan taso kuma ta kwanta. Ba ka gani matsalar albashin su ma'aikatan gwamnati shine abin da ya kamata a ce an ɗaga?
To amma in za ka yi abu kana duba percentage, sai ka ga population ɗin ƙasar da ake magana, kana da mutum miliyan 200. Ma'aikatan nan gaba ɗaya mutum miliyan nawa ne? Ka gani? In ka ƙara albashi, kamar da nace maka, 'yan kasuwa albashi kake biyan su, then su kuma marasa aikin yi yaya za ta rayuwarsu? Student, 'yan makaranta, meye makomarsu? To gara ka kawo tsarin da kowa zai amfana, ba wai wani ɓangare guda ba. Ka gane?
Ba ka gani ƙila abin nasu mataki-mataki ne, la'alla idan aka yi wannan aka samu nasara, daga baya sai a zo a duba wani ɓangaren, tunda ƙungiya ce ta 'yan ƙwadago.
Kawai abu Abu ne da kamar na gaya maka, system ɗin ne na demokuraɗiyya har yanzu bai ya working a ƙasar. Ƙasar dama mai mulkin demokuraɗiyya, gwamnatin jama'a dan jama'a, kullum su tunani ya za su tsare mutane mutuncinsu da martabarsu da ci gaban al'umma. Ga ƙasar da kake da majalisar jiha, kake da majalisar tarayya, ya kamata ai duk abin da ya shafi rayuwar ɗan adam a nan ya kamata a rinƙa kai magana, ana yin doka a kansa.
Kaga wannan aiki ne na 'yan majalisu kenan, ba ƙungiyar ƙwadago ko kuma masu zanga-zanga ba.
To ai da 'yan majalisun suna da 'yan majalisun suna aiki, da ba a yi wannan zanga-zanga ba, a yi wannan strike ba, saboda su 'yan majalisu ai suna ana ƙoƙari a yi dokar da za ta shafi kowa da kowa ne, kowa ya samu ci gaba a rayuwarsa, ba ɓangare ɗaya ba. Ka gane? Dole a yi ƙoƙari gwamnati ta kawo economic team, ya zama na masana tattalin arziki. Ka gane? Yanzu matsalar da take faruwa a Najeriya shine ba za a taɓa yin wata ɗaya baka samu hawa farashi.
Wai magana da ake wannan mataki ba yabawa za ka yi ba kenan, sai dai kai ta kosha kana gani nasarar da suka samu. Shugaban ƙasa ma ya ba da dama cewar ga kwanaki da ya sa wa shi minista kan cewar lalle lalle a kawo ƙarshen wannan dambarwa, ya fitar da abin da za a riƙa biyan ma'aikata duk watan nan.
To shine na gaya maka, wannan mu ba shine damuwan mu ba. Kamar yadda nake gaya maka, misali ni yanzu ɗan kasuwa ne, production nake yi, ina sarrafa kaya in kai kasuwa in siyar. In ka ce ka ƙara ma'aikata albashi, dole ne ma ma'aikata na sai sun ce sai na ƙara musu. In na ƙara musu, abin da nake siyarwa sai na ƙara kuɗinsa.
In baka ƙara ba fa?
Zan yi asara. Ka gane? Har yanzu ƙoƙari ma ake fa ƙasa a samar da ruwan sha, wutar lantarki ta tsaya da gindinta. Ka gane? Ka samu ruwa, ka samu wuta. Ka gane?
Wai abin da ake magana, gwamnatin nan dududu kwananta nawa? Idan kuka yi haƙuri wannan aka samu nasara, 'yan ƙwadagon nan dan al'umma suke, duk 'yan kasuwa kuma kuna ciki. Ba ka gani ƙila nan gaba kuma sai su fito da wata buƙatar su ce ga abin da suke buƙata gwamnatin tarayya ta musu?
Gwamnati shekara ɗaya yanzu da kafo wannan sabuwar gwamnati da ta hau, ko ba haka ba?
Amma problem ɗin shine babu, kamar yadda ce maka, stand a Misira, Cairo kenan, akwai lokacin da akan ƙarin kuɗin biredi aka yi yajin aiki a wannan ƙasa. Biredi a duk ƙasashen da suka je gaba, sai ka je shekara 10 baka samu canjin farashin kaya.
To nan me yasa ba ku yajin aikin aka samu ƙarin farashin?
To saboda kamar yadda na gaya mashi, yasa muke kira gara a ce ita gwamnati ta yi price control. A ce a'a, shikenan, an yadda buhun shinkafa, tunda yanzu akalla muna da kamfanonuwan da suke sarrafa shinkafa a ƙasar nan sun kai kusan guda 50, banda ƙanana ƙanana.
Amma a baya fa an yi makamancin wannan, kuka yi ta kokawa cewar shugabannin sun kashe kasuwancin ku, an karya wasu da sauransu. Ba ka gani nan ma fitowa za ku soki lamarin in wannan gwamnati ce za ta yi?
Duk Wanda ka ji ya faɗa, ka san lokacin ba an yi corona ba, amma da aka yi corona da ike a lokacin muna da abincin da muke ciyar da kanmu. Mun je kaga corona ai bata affecting ɗinmu sosai, saboda muna Afirka, musamman Najeriya, muna da ma'adinai, muna da ƙasa, muna da al'umma, muna da ma'adinai. Ba dalilin da ya kamata da tsari bai kamata mu tsinci kanmu a wannan yanayin da muke ciki. Kaga da duk kayayyakin nan da ake kaiwa ake sarrafa, a nan ake zuwa ibro material din, a je a sarrafa, a dawo mana da shi mu siya.
Amma ba bodojin ma an ce za a buɗe a riƙa shigo da kayayyakin waje, kun yi suka, kun ce a'a, kar a yi wannan, nan ma za a sa naku na gida da kuka tara talakawa su daina siya ba?
To ai abin da isa, kamar da nace maka, muna da marasa aikin yi da yawa. Ba dalilin da za a rinƙa kawo mana kaya daga wata ƙasa, mu muna ba 'yan wata ƙasa aiki, mu muna hana mutanenmu. In aka yi tsari mai kyau, da in ka zo nan Sharaɗa ɗin nan da muke hira da kai, a awa 24 kamfanonuwa ne suke aiki, safe da yamma da daddare. Ka gane? Al'umma tana ƙaruwa, amma har yanzu gwamnatoci hankalinsu baya kaya za a bunƙasa tattalin arziki, ya za a ƙara ƙarfafawa 'yan kasuwa, private sector su ƙara zama developed. Yanzu in ka je abokan zaman mu Lagos, Ogun, ka gane, awa 20 kamfanonuwa duk sun koma can, saboda gwamnatocin jihohinsu sun ba da tsari mai kyau. Ka gane? Ko ana abubuwa da yawa. Yanzu a Kano Allah ya albarkace mu da Aliko Dangote, ga Abdulsamadu. Ka gani? Wa'annan su kaɗai yau da za su zauna da gwamnatin jihar Kano, a gaya musu da a matsayinku na 'yan Kano, wani hanyoyi kuke ganin za mu haɗa da kai mu a gwamnatance da ku domin bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano? Ya muke so Kano ta zama nan da shekara 20? Ka gani? Amma in ka ga mu mun haɗu, mutuwa ce ko ɗaurin aure. Ba wai a haɗu a'a don me muke ciki, ina ce mafita ba.
Wasu na ganin gwamnatocin jihohin nan ba kowacce ce ke son ci gaban musamman al'ummar ta ko kuma al'amuran jihar ta ba. Kwana-kwanan nan aka ji shugaban ƙasa da kansa ya yi ƙararsu akan baiwa ƙananan hukumomin su haƙƙoƙinsu da yake fitowa daga gwamnatin tarayya kai tsaye.
To ai
Nan ma ba kwa ganin a kamata a ce ku ci gaba da yi wa ita wannan gwamnati ko kuma shugabannin ƙasa, shugaban ƙasa fatan alkhairi da kuma ƙarfafa mai gwiwa wurin wannan ayyuka da ke fito da su domin ciyar da al'umma gaba ko talakawa?
Eh, shi in ka kula in ka kula, babban matsalar da muke faruwa da ita a Najeriya shine gwamnoni. Gwamnoni sun hana demokaradiyya, talaka ya amfani demokaradiyya saboda son zuciya. Mun yarda cewa three tier of government muke: gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, ƙaramar hukuma. Kuma talaka ba inda ya fi kusanci da shi irin ƙananan hukumomi. Dama in dai da gaske demokaradiyyar ake, dole sai an yarda an gyara doka guda biyu. Na ɗaya, an yarda local government ɗin nan, dama dokar autonomy tana nan, amma problem ɗin ne in ma an ba ciyamomin kuɗi a hannun dama, sai gwamnatin jiha ta karɓe a hannun hagu. Ka gane? Dole amma inda gaske ake, sai an rushe KANSIEC na jihohi, hukumomin zaɓe na jihohi a rushe su, INEC, hukumar zaɓe ta ƙasa, take gudanar da zaɓe. Shi ma kuma ciyamomi ya zama uniform, yadda gwamnoni doka ta ba su shekara hurhuɗu, ciyamomin local government su tsaya su ma a mai da shi ya zama shekara hurhuɗu. Kamar da gwamna yake full, yake tenure shekara 4, chairman local government zai shekara 4. Kuma a rinka gudanar da zaɓe lokaci guda, hukumar zaɓe ta ƙasa take gudanar da zaɓe lokaci guda. Wannan zai rage kuɗaɗen da ake kashewa. Ƙasar da har yanzu baka da wuta, baka da ruwa, baka da wadatattun makarantu, baka da wadatattun asibitoci, amma a ce kawai son zuciya, kowane gwamna kaje ya ce zai shirya zaɓen local government bayan shekara 2, kaji an ce za a kashe biliyan 4, biliyan 6, wanda kuma duk gwamnatin take da kan mulki ita take cewa ta ci ko ina gaba ke da. Kaga wannan ba demokradiyya ba ce. Demokradiyya shine a bawa talaka yanci ya zaɓi wanda zai mulke shi. Ka gane?
Amma har yanzu ai wannan ake, kuma wannan ne ya kawo waɗannan gwamnatoci da kake magana a kai. Ba ka gani kuma idan ya zama na su wannan ƙananan hukumomi an ba su haƙoƙinsu kamar yadda kuke ganin hakan shine zai fi, za a iya samun wani tasgaɗan kasancewar kowane ɓangare zai riƙa jin ya isa ya kai ya tsaya da ƙafafunsa?
A to ai daman demokradiyya kenan. Me demokradiyya? Yanci. Ka ba mutum yanci shine demokradiyya. Ya zama na mulkin demokradiyya mulki ne na government of the people, by the people, for the people. Haka demokradiyya take.
A ko ina a duniya ba ta yadda za a kai an baka naka haƙƙin ka ce shi kuma chairman ba za ka bashi nashi haƙƙin ba. Ai akwai su ma chairman local government, ai akwai councillors, akwai council, akwai kansiloli zaɓaɓɓu masu gafaka, su ne masu yin doka a kowace local government.
Wai maganar da ake yin aka ba su haƙoƙin nasu, wurin sarrafawar za a iya samun matsala kasancewar gogewa da kuma yanayin mulkin nasu ba ɗaya bane.
Abin da duk wannan matsala a arewa ake samunta saboda ana ɗaurewa mutane gindi waɗanda ba su kamata su mulki al'umma ba su mulke su, an mai da siyasa siyasar ubangida, ka gane? Amma in a gaskiya ne, yanzu ko a gidan giya ka san gaba da kai, balle a zamantakewa ta al'umma. Problem da ya kafa muka tsinci kanmu a matsayin siyasa nan da ta dawo sai ta ɓata mana tarbiyya, muka sauka da kan harkar culture ɗin da irin tsarin addinin Musulunci ma da addini ya ce mi ba mu taimakekeniya, ba son juna, ba discipline, ba respect a tsakaninmu, ka gane? To kawai sai ya zamana ake su kuma ƙabilun da da ba su da irin wannan tsari ta dimokuraɗiyya da su suka haɗa kansu. Kaga yanzu arewa mun fi kowa yawa, amma mu fi koma baya. Mu ne talauci, mu ne fatara, mu ne rashin aiki, mu ne matasan mu shaye-shaye, saboda babu aikin yi, babu future.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar Najeriya?
Saƙona na ƙarshe shine dole sai mun sa san ƙasa a ranmu fiye da san zuciya. Mu yadda ba mu da ƙasar da tafi Najeriya, dole mu ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu samu kuma a rinƙa yin abu based on merit, wanda a rinƙa ajiye ƙwarya a bisa gurbinta, a daina abu na son zuciya. Shine a ya zamana kuma kowace jiha ta yi ƙoƙari, misali ta fito da blueprint, ya muke so Kano ta zama nan da shekara 20. Yanzu in ka je jihohin nan mu na arewa, yanzu misali a jihar Kano, yau in ka ce Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Abdullahi Umar Ganduje, ku zo ku zauna da shi current gwamna na yanzu, a fito da blueprint na jihar Kano, yadda abokan zaman mu na kudu suke, kowa ya tsinci ya hau gwamna, ga policy din da muke so ya dora, ga master plan na jihar Kano, muna son Kano nan da shekara 20, 50, ga yadda Kano ta muke so, vision for Kano State, ka gane? Ga a dora. Amma har yanzu mun zauna muna gaba cikin gida, ga yaƙi ya tunkaro mu, muna wannan dukkaninsu a gwamnonin ba gwamnoni gwamna za su ƙara zuwa su yi ba, ka gani? Ya kamata a ce kai da addinin kai da kai zumunci, ka yi amana, ka yi mu'amala, ka gane? Ku bar wani legacy, a rage kwaɗayi, a rage corruption. Shine wannan cin hanci da rashawa shi yana da cin abin da yake kawo mana matsala. Yanzu su Sardauna, su Malam Aminu Kano, su Maitama Sule, su wannan Mudi Sipikin, ga su nan mutanen da suka yi fighting for the country and abubuwa, me suka tara, me suka bari? Amma yau daga ka samu mukamin mulkin farar, ka samu mukami a gwamnatin farar hular nan, sai ka ga a garin ku kafi kowa kuɗi. Yau daga ka zama dan majalisar tarayya ko ka zama gwamna, sai ka ga a jihar in za a sa masu kuɗi sai an saka. Kaga wannan abubuwa dole sai an ko an tsaya an yi fighting din corruption ɗin nan, an duba an ga ya me yake ja corruption ɗin nan, dan me ake corruption, dan me za ka kwashe arzikin ƙasar ka kai wa wata, ka gina wata ƙasa da su, kai ka sa ƴan uwanka da danginka da ƙasar ku a cikin poverty.